Binciken da muka yi da duk zurfin nazarin da muka yi, ba su da wasu shugabanni waɗanda ya wuce 'yan siyasa. 'Yan siyasa su ne shugabanninsu, su suke goyon bayansu, su suke ɗaure musu gindi, duk iskancin da suke da sa hannunsu da komai suke wannan iskancin wallahi. Mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National President, Awareness for Human Rights and Charity Foundation, AHRCF. Lallai ba shakka mun daɗe muna zargi kuma muna sa ido, wai suwaye shugabannin 'yan daban nan masu ƙwacen waya da yankan al'umma, suwaye shugabanninsu har da suka addabi al'umma? To mu da iya analysis ɗin da muka yi da binciken da muka yi da duk zurfin nazarin da muka yi, ba su da wasu shugabanni waɗanda ya wuce 'yan siyasa. 'Yan siyasa su ne shugabanninsu, su suke goyon bayansu, su suke ɗaure musu gindi, duk iskancin da suke da sa hannunsu da komai suke wannan iskancin wallahi. Su ne, ba wasu ba ne. So da haka al'umma ya kamata mu gane abin da muka sani ne, waɗanda ba su gane ba su ƙara ganewa. 'Yan siyasa fa su ne shugabannin 'yan daban da suka addabi al'umma a cikin jama'a, ba wasu mutane ba ne ɓoyayyu. 'Yan siyasa ne, su suke ɗore musu gindi, su suke goyon bayansu. Amma in ba haka ba, tun daga kan gwamnan jihar Kano ya sa dokar ta ɓaci, duk ɗan majalisa ko wani mai riƙe da mulki ko wani wanda yake tare da gwamnati da aka gani da 'yan daba suna bin sa da makamai, sai a kama shi a hukunta shi, saboda shi ne shugaban su, shi yake goyon bayan su, kuma su suke ba su makamai. Ba zai ce 'yan daba su addaba al'umma ce an rasa yadda za a yi da su ba. Wallahi wannan gwamnati ce, duk abin da ake gwamnati ita muke zargi da duk wannan lalata al'umma da cutar da al'ummar da ake, ba wasu mutane ba ne ɓoyayyu.